Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 45. A ƙarshen kashi na 44 mun tsaya ne a inda Hajiya Rahina take ba wa Aminatu labarin El Mu'az. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Shi ya sa na haɗa ku aure saboda dukkanku ina ji da ku, ina muku fatan samun alkhairai gaba ɗaya a rayuwa. Na cire tagumin da na yi, na share wasu siraran hawaye da suka gangaro zuwa ƙuncina saboda tsabar tausayinsa, wanda na kasa daurewa sai da na nuna. Hajiyata ta girgiza kai. Lamarin El Mu'az na da ban tausayi tamkar naki. Na kuma rage miki wasu halayensa ban faɗa miki ba, don kar ki ce ina kwarzatar shi da yawa. Zan bari ki gano su da kanki idan zaman ku yayi nisa. Ko kusa ba zan ce hakan ba gaskiya, saboda na fara laƙantar wasu ɗan zamanmu da shi, musamman sauƙin kai. Yauwa, sosai yake da sauƙin kai, bai da girman kai ko ɗagawa. Shi ba muskili ba ne irin Abba da magana ke mishi wuya ba. Ta kariƙe tana dariya. Na ce kai Hajiya ta, amma haka nan nake son abina, ke ma ina roƙonki da ki so naki fi sabilillahi. Na yi murmushi na ce, na gode da ƙoƙarinki a kaina. Na ci kuɗina ko? Ta ƙara zolayata tare da kallon agogo, ashe lokaci ya tafi haka. Tashi maza ki bani wuri in kwanta in huta. Ke fa kika gayyace ni Hajiya ta, na faɗa ina haramar fita ɗakin. Kika dai tsare ni jin labarin mijinki, amma zan amshi ladana a wajensa. Kai tsaye banɗaki na shiga na ɗauro alwala ta shirin kwanciya. Su Amira sun yi barci tuni, duk da ba wani dare ne can ba, agogo ya nuna 12 saura kwata na dare. Bayan na ƙara addu'o'ina na shafa dukkan jikina na jawo matashi na kwanta cikin ajiyar zuciya. Na rintsa ido ya fi shuri masaki, amma fir bacci ya ƙaurace min saboda tunanin El Mu'az. Ke zuciya, ya zaki hana min saƙat? Me yasa zaki yi min haka? Na sake juyawa gefen dama na na ce, tun kafin a kai ga yin wannan aure rashin bacci zai aure ni, to meye dalili? Hasken da wayata ta rinƙa fitarwa ya sa na ɗauka saboda na kashe mata sauti. Wa ke kira na yanzu cikin daren nan kuma? Idan kin fara bacci don Allah ki gafarce ni, muryarsa ta haddasa min faɗuwar gaba haka siddan. Uncle, baka yi bacci ba? Ga gajiyar tafiya? Abin da na ji ina iya furtawa kenan bayan amsa sallamarsa. Ina na ga bacci kuwa, na yi alƙawarin kiranki ban samu nutsuwa ba sai yanzu, duk da na san it's late, ki yi haƙuri. Sau biyu kenan kana bani haƙuri kan laifin da ban san ka yi ba uncle, na mayar masa. Ina jin saukar ajiyar zuciyarsa kafin ya ce, baki san babu kyau tashin mutum daga bacci ba, don haka na iya kawo mishi illa? Ko da yake kaina bisa wuya da nurse nake zance, a zatona kin fara bacci ne. Ba tare da son raina ba, zuciyata ta ja ni zuwa shekaru 2 da suka shuɗe gidan Baba Haladu. Shin ko sau nawa Haruna ke tashi na daga bacci in farka a firgice saboda rashin sanin ya kamata? Tun ba a je ko'ina ba na ƙara gano wani kyakkyawan halin El Mu'az, wato sanin darajar ɗan adam da gudun shiga haƙƙinsa. Tunanin me kike yi? Na yi murmushin takaicin tuna baya, duk da baya ganina na ce, babu komai uncle. Ya labarin su Salman da Baffa suka ji da gajiya? Salman da Abdulkair suna ta murna jin cewar Anty Amina za ta zama mamansu. Baffa da Abdulkadir na bar su gida suna zayyane wa su Goggo labarin karamcin Sakkwatawa. Ko kin san ya hana kowa kilishin da Baba Sani ya saya masa tsaraba? Na ji daɗin abin da ya ce, tabbas mahaifina ya canza matuƙa. Na yi dariya, shi kuwa dai Baffa da na sani in saya musu nasu daban. Ai Baba Hamza ya fanshe ki, shi ma ya saya mana da yawa, to shi aka bai wa su Hajiya da yara. Gaskiya na ji daɗi sosai, ki ƙara isar min da godiya wajen dukkan iyaye da 'yan uwa. Har Faruk ma ya kira ya ji isar mu gida lafiya. Cike da jin daɗi ni ma na ce, godiya kamar mun baka kyautar garin namu? To me ya rage an sadaukar min da basakkwaciya sukutun.
Hmm, kawai na iya furtawa na ja bakina na yi shiru. ‘Yar amana, ina labari? Uncle ya tambaye ni. ‘Yar amana? Yes, amanar ki aka bani na kuma karɓa, sunan bai yi miki ba ne? Na ce, duk sunan da kai kira na zan amsa muddin ya gamsar da kai. Sai dai ana sanya wa mutum suna ba a yanka mishi rago ba? Ya ƙyalƙyale da dariya. Kin fi ni gaskiya a nan, to amma bai ni bashin nagge. Dan Allah ka bari uncle, wasa nake yi. Hmm. Gashi ni bana magana ɗaya Minat, musamman kan abin da ya shafi farin cikin iyalina. Na rufe saboda jin daɗin kalamansa. Na yi ɗan murmushin da ni kaɗai na sani na ce, muna godiya. El Mu'az ya yi murmushi shi ma a can nashi duniyar. Ya gyara kwanciyarsa domin ci gaba da hira da yarinyar da ya ji ta shige mishi cikin rai a hankali har tana neman ta yi kane-kane kamar dai kar Hajiya Rahina ta furta batun aurensu. Amma dole ya bi ta a hankali ba da garaje ba domin mata 'yan lallashi ne, sannan a hankali zai saye zuciyarta ta ƙaunace shi. Uncle, ka fara bacci ko? Tattausar muryar Aminatu ya dawo da shi daga duniyar tunani ya ƙara saita wayar a kunnensa. Ya za a yi in yi bacci ina hira da burin zuciyata? Na lumshe idanuna. To, ai ka ji irin abin, ni Aminatu yaushe na iya irin waɗannan kalaman soyayya? Na muskuta kaɗan ba tare da na iya mai da martani ba. To jama'a, kun ga laifina? Ku tuna irin mijin da na fito hannunsa. Me ya hana ki magana Minat? Rashin sanin kalmar da ta dace in mayar maka da martani, uncle. Na bi ki bashi kuma ina mai tabbatar miki wata rana za ki samu abin faɗi, wataƙila har ya zarce tunanina. Zan bar ki ki yi bacci ko ki tashi ki yi sallar nafila tun da ƙarfe 2n dare ya yi. Ni ma shi zan yi, mu roƙi Allah alkhairan aurenmu. Na tashi na zauna, insha Allah zan yi uncle. Allah ya ba mu alkhairinsa, na gode. Amin, na gode, ki yi mafarki mai gamsarwa. Murmushi kawai na yi na ajiye wayar da na ji shi ma ya kashe nashi. Kamar yadda ya umarce ni, na gabatar da nafila na dukufa addu'a sai da sarkin ƙarfi ya sace ni. A garin Kazaure da Abuja, inda yawancinsu suke da zama, kaf 'yan uwa da abokan arzikin El Mu'az murna da shirye-shiryen bikinsa suke yi. Har suka sa abin ya ba uwar ɗakin Dina da ita kanta haushi, abin kamar ana jira ce. Dina ta girgiza da jin labarin matar da za ta maye gurbinta, kuma al'amarin ya ƙona mata rai matuƙa. Me Hajiya Rahina ke nufi da haɗa auren El Mu'az da Aminatu? Zuciyarta ta rinƙa tafarfasa, kai ka ce ba ita ta jawo wa kanta ba. Ta kasa daurewa ta ɗauki waya ta matsa lambobin tana huci. Ba ɓata lokaci ta ɗaga wayar ta kuma sallama mata cike da fara'a tamkar wani sa'insa bai shiga tsakaninsu ba. Meye manufarki da haɗa El Mu'az aure da Aminatu, ko dama can tallarta kike kawo mishi har Ingila? Hajiya Rahina ta yi murmushinta mai ban sha'awa cikin nutsuwa ta amsa, Assalamu alaikum Dina. Dan na ga kin tira min babu sallama a matsayinmu na musulman ƙwarai. To ai ba sallama nake nema tsakaninmu ba, ki amsa min tambayata. Dina ta mayar cikin masifa. Wace tambaya fa? Kar ki maishe ni ‘yar iska Rahina. Na ce daman kina shirya baiwa mijina mata ne? Hajiya Rahina ta gyara zama. Mijinki ko mijin Aminatu? Dina, in kin manta in tuna miki. Sa'an nan amsarki ita ce mata irin Aminatu ba tallata su ake ba, halayensu na gari ke sanyawa Ubangiji ya musu gamdakatar da mazajen ƙwarai, har da irin su El Mu'az da kika watsar saboda gajen haƙuri. Wallahi kin bani mamaki Rahina, ban yi tsammanin ki min haka ba. Dakata Dina, shin ko kin kamu da ciwon mantuwa ne in tunasar da ke? Da bakin kika ce idan na isa in baiwa tsohon mijinki mata daga abin arziki. Sai kika yi dacen na ƙware sosai wajen amsa irin kiran da kika yi min. Menene laifina a nan? Lokacin da kika ga kin gaji da zama da shi, lokacin na ga ya dace ya zauna da ‘yar uwata. Menene aibin haka? Dina ta yi ƙwata, idan kin burge dan Allah ki sa ta haifa masa garken shanu. Wannan kuma ba da ni kike zancen ba, kina faɗa wa mai duka ne, yana kuma jinki, ina fatan ya amsa mana. Ki je ki nutsu, ki nemi mafita cikin rayuwarki. Ni ba ni da lokacin gutsiri-tsoman magana. Hajiya Rahina ta kashe wayarta ta juya ga mijinta ta.
Tana girgiza kai. A wanki da inda na sani baki ga komi ba. Al'amin ya ɗago ya kalle ta. Ke kuma da wane ne kike faɗa? Ban san ki da haka ba. Ta ce wannan 'yan rainin wayen mana Dina. Ta yi abu ya fara damunta. Shi ne za ta nemi sarƙafa min zance. Sha'aninku na mata sai a hankali. Ko ina tunani da hankalinta suka tafi, ta dame shi ya sake ta oho, kin ga yanzu idanunta sun buɗe tana regretting? Oho, sai ta yi, daman faɗuwar wani shine tashin wani. Guban wani kuma abincin wani. Shi ɗan adam ma yakan mance cewar rayuwar gaba ɗaya ba tashi ba ce, sai yadda Ubangiji ya tsara yake tafiyar. Amma wasu sai su rinƙa ganin kamar ƙarfi, wayo ko dabarar su ke sa su samu abin da suke so. Gashi zuciya ta kai ta. Allah ya shirye mu. Abba, meye ne tsarin ku kai da abokin naka game da sha'anin nan? Ka san na faɗa muku sai kun yi wa amarya dukkan abin da ya kamata. Kar ku yi tunanin wai 'yar gida ce, ku matsa aljihu, ba zan yarda ba fa sam. Ya yi murmushi, muna tsarinmu, meye naki, duk yadda kike so don mu burge ki kar ki samu damuwa. Ta ɗan kwanto gefensa, na yarda da kai mijina, ban taɓa da na sanin aurenka ba. Saboda ɗaukar duk rigimar da na ɗauko komi nauyinta. To ya zan yi da ke Rahinatu? Nauyi da kike batu alkhairi ne kike shukawa. Aikina ne in taimaka miki yin ban ruwa don mu girbe kyakkyawan yabanya. El Mu'az na zaune cikin mota kan hanyarsa ta zuwa Abuja daga Kaduna tare da Abdulkadir da direbansa. Dina ta kira wayarsa ya yi kamar ya ƙyale ya canza tunani. Don a sanin halinta idan ta kira waya ta ji ba a ɗauka ba, ba ta iya baiwa mutum uzuri. Ta dinga ci gaba da kira har sai ta kusan kashe maka. Na kira surkuwarka na ci fahimtar wacce take nufi ya gyara murya. Baki kyauta ba, dalili da asiri na kika so ya tono. Allah ya kawo min rufinsa ta hannun Rahina. Idan za ka yi aure ne don ka burge ni, baka burge ba tunda ni ma shi zan. To wai meye na bita da ƙulli Dina? Na riga na yi miki abin da kike so. Ina kuma godiya domin ba ƙaramin kyautata min kika yi ba gaskiya. Ta saki dogon tsaki ta ce, kar ka yadda zuciyarka ta yi maka ƙarya. Ni Dina ina wani son ka ne yasa nake maganganun nan. Ya saki ya ce, kazalika ni ma na gode da waya. Yana katse wayarta ya sanya dukkan lambobinta a reject list. In ta shekara kiransa ba za ta same shi ba. Balle ta dame shi da haukar wofi. Hattara mata, tsare miji ki ce ya sake ki ba koyarwar addininmu ba ne. Idan kuwa kin yi sake shaiɗan ya hau ƙoƙon kanki sai kin gwammace kiɗa. Idan ba ki yi sharar masallaci ba za ki koma kina share kasuwa. Ai kuwa an yi babban asara. Allah ka wadata mu da haƙuri da gidajen aure. Baba Sani ya daɗe yana jinjina batun da ɗan uwansa ya kira sa a waya ya shaida masa. Al'amarin auren yaran nan ya sa ka tunani malam? Insha Allah Ubangiji zai kawo mana tallafi yadda ya saba mana da duk sha'ani ya taso. Inna Saratu ta zauna kusa da shi tana ba shi magana. Ya yi ajiyar zuciya tukunna, ai Saratu ba damuwa ce ba, wato shi dai alkhairan Ubangiji da kika gani yawa gare su. Ya ƙara jinjina kai. Allah musawwiru mun gode maka ya Allah. Inna ta ce me aka yi ne malam? Ya gyara zama. Yanzu muka gama waya da Hamza ya bugo ya shaida min wai mijin Aminatu ya ce a shaida mana bai son mu wahalar da kanmu kan ɗawainiyar komi ya hutashe mu. Kamar irin dai larurorin gado da tarkacen kayan ɗaki wai shi zai. Inna Saratu ta zaro ido. Anya malam a yi haka? Mun yi mata daidai ƙarfinmu ma a auren Haruna ba mu tsira da zagi da baƙaƙen maganganu ba. Balle wanda aka ce komi ne ba za mu yi ba, ai sai ya zama abu. Na lura da ɗan uwa. Ai shi wannan iliminsa na Muhammadiyya da zamani ko alama babu matsala. To in haka ne Allah ya ba shi wuyan ɗauka. Amin Saratu. Amin. To bari ki ji ko na Na'ila sun ce ba sa son mu hana kanmu sukuni. Duk abin da Allah ya ce rabonta ne a bata. Dan shi Ubangiji ke yi wa mutum arziki ba iyaye ko wani ba. Haka nan ne malam, insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarinmu Allah ya nuna mana.
Duk da ban yi mamakin jin saƙon Uncle ba, bai hana ni bugawa in yi ƙorafi ba. Hidimar sha'anin Na'ila ban kuma ce ki faɗa wa kowa ba. Don ikon Allah na faɗi a hankali. Uncle, sai an jima Minat, a gaida 'yan uwa duka, ki turo min abin da na ce yanzun nan. Maimaitawan da ya sake yi ya sa na tura masa abin da ya buƙata na ci gaba da harkokina. Saƙon da ya shigo cikin wayata ya sa na ɗauka na duba. Abin da na gani ya sa zufa ya keto min yayin da na ƙurawa wayar ido ita kaɗai. Ina kaɗa kai. Aminatu, me ya firgita ki kika haɗa gumi? Muryar Ya Ubaida na tsinkaya. Tana kusa da ni tana kallo na cikin damuwa. Na miƙa mata wayar domin ɗakin nata cike yake da mu 'yan uwa da ƙawayen Na'ila ana ta ƙarasa shirye-shiryen abubuwan da aka tsara na yinin biki. Tana duba saƙon cikin wayar ta miƙe tsaye zumbur. Ta yi min nuni da in shigo cikin ƙuryar ɗakinta. Muna shiga ta riƙo hannuna. Aminatu, kuɗi na gani har miliyan 1. Na ce, ki bari kawai Ya Ubaida, wai gudunmawar bikin Na'ila ce ya ce a bai wa su Baba. Ta girgiza kai, wannan wane irin abu ne, gaskiya sun yi ga ta gane mini hanya ni ma dai. Tunda ya nuna zai turo gudunmawar nan na nemi hanawa ya yi min wa'azi. Yanzu kuma ya aiko abin da tunanina bai kai can ba. Ta zauna a gefen gadonta tana ƙara juya wayarta a hannunta. Ya zama dole a yi masa godiya. No, don Allah Ya Ubaida, na ce da sauri, rufa min asiri. Ta kalle ni. Haba Aminatu, ya yi irin wannan alkhairin ki ce a yi shiru? Ba zai yiwu ba. Ni ma na zauna kusa da ita na koro mata bayani. Ke ma dan ya zama dole ki sani ne domin sai da ya gargaɗe ni kar in gaya wa kowa. Ta kalle ni galala. A'a, ba'a yake, wallahi wannan batu ya fi gaban a yi shiru. Na ja numfashi, me zai hana mu kira Ya Faruk mu shaida masa ya ciro kuɗin ya kai wa su Inna? Ta girgiza kai, eh shawarar ki ma mai kyau ce, amma anya bari dai mu shaida wa masu kuɗin su su ba da nasu shawarar. Na gyaɗa kai, kin fi ni gaskiya Ya Ubaida. Yadda muka kasance ni da ‘yar uwata halin da iyayenmu suka kasance ciki bayan jin labarin ya da an ɗauki lokaci mai tsawo kafin Baba ya nisa ya ce, ke Aminatu, mun yaba da karamcin El Ma'az, mun kuma gode, amma amsar kuɗin nan ba mutuncinmu ba ne, ko me kika gani Saratu? Inna ta gyara zama, lallai gaskiya ce malam. Ke Aminatu, kira shi babanku ya yi mai magana don kar ya yi fushi. Na yi nazarin iyayena da kyau, na tabbatar mutunci da ƙimarmu ya fi musu kowanne dukiya. Na ji daɗin hakan sosai saboda a yau Baba ya ƙara nuna mana shi dattijo ne, bai da kwaɗayi balle ya ga wulaƙanci, kazalika ni yake. Ke me kika ce Aminatu? Baba ya katse min tunanina. Na gyara zama na ce, a haƙiƙanin gaskiya ba zai karɓi waɗannan kuɗi ba ko an mayar. Baba, tunda har da godiya ya ce bai son ku ce za ku yi masa. Babban magana kenan, Saratu kin ji irin sirikin da Allah ya ba mu. Baba Sani ya faɗa yana jinjinawa. Kaina ya ɗaure kan malam, amma haƙuri za mu yi mu amshi alkhairin nan, mu bi su da addu'o'i. Iyaka mu nemi shawarar Hajiya Rahina, don ko da ya ce bai son kowa ya sani, ba mu iya ɓoye mata dukkan alkhairan da ya same mu ta kowanne irin hanya, balle kuma ita ta yi hanyar auren nan. Sosai Inna, ni ma na ga ya dace a shaida mata, ita za ta ba da shawarar abin da ya dace a yi. Duk mun tsaya kan shawara guda, don haka na kira wayarta, na sanya ta a hands-free domin su ji abin da za ta ce. Ina gama mata bayanin yadda muka yi da kowannensu, ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, na ji daɗin abin da El Ma'az ya yi, na kuma yaba matuƙa, kuma ba zan ce masa komi ba, zan nuna masa ban san maganar ba. Aminatu, ki faɗa wa su Baba su kwantar da hankalinsu, su amshi alkhairin da aka yi musu, don Allah. Kar su ji komi, sirikinsu bai iya cin mutunci ba. A yadda na san halinsa ma ya riga ya juya wa wannan abu da ya yi baya, ba zai ƙara tayar da maganar ba wallahi. Baba ya ɗaga murya, mun ji batunki Hajiya, mun kuma gode da kwantar da hankali. Mun gode da hidima, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin ya Rabbi, ta ce. Na gode Baba.
A faɗa wa Ubaida ta tambayi mijinta izini su taho, ina neman su. Ba ɓata lokaci muka garzaya amsa kiranta bayan ya Ubaida ta kira ya Faruk ta nemi izininsa. Ita ma Hajiya ba ta ɓata mana lokaci ba ta fara bayanin abin da ya sa ta ce mu zo. Kun ga ba na so su Inna su ga ana raina musu ƙoƙarinsu, don haka zan ƙyale su su yi iyayensu a ɓangarensu. Ranar biki mu kuma mun ɗauki nauyin hidimar walima ni da Abba. Namu gudunmawar kenan. Bayan haka ku ciro kuɗin nan ku kai musu, ku ji me za su yi da su. Idan sun tsara abin da ya dace ba matsala. Idan kun ga ba wani kyakkyawan tsari ku sanya su a hanya, musamman ta ɓangaren gyarawa Na'ila komai a gidanta. Amma kar a sa ƙarya ko almubazzaranci. Ku duba abubuwan da kuka ga ya dace ta mallaka cikin gidan, a saya a gyara shi tas tun da jibi za a je gyaran ɗakin ko. Muka amsa da kai gaba ɗayanmu, saboda sau da dama nakan rasa abin furtawa muddin tana aikata min wani aikin alkhairin da baki ko aikace. Mun fahimci manufarta kuma mun yaba sosai domin ba ƙaramin tunani ta yi ba. Mun ji daɗin shawarwarin da ta ba mu, sannan muka ɗora da godiyar ɗawainiyar hidimar walimar da suka ɗauki nauyin yi. Muka koma wajen iyayenmu domin jin ta bakinsu, kuma tamkar sun haɗa baki da Hajiya. Kusan duk abin da ta ce hangensu kenan, amma sun ƙara da batun ware kuɗi na saya mana kayan gara. Ni kuma na ce su cire kaɗan Baba ya yi gyaran gidanmu saboda za mu tara jama'a. Sai misalin ƙarfe 11 na dare na kira wayarsa, bai ɗaga ba har ta tsinke, sai ya kira ni. Na yi murmushi bayan na ɗaga. Uncle, kana shagwaɓa ni da yawa. Bayan katin da ake turo min sai in kira ba za a ɗaga ba, sai dai a kira ni saboda gatanci. Ya yi dariyarsa mai ƙayatarwa. Komi aka yi miki sai kin yi magana, har da shi credit sai kin ce wani abu a kai. Ka yi haƙuri, ka fahimci dukkan waɗannan abubuwan da kake yi sababbin al'amura ne da ban san namiji na iya kyautata wa mace irinsu ba. Minat kenan, ya faɗi a taƙaice kafin ya canza zancen da tsohon bazawarinki na yi mana murna yana gaishe ki. Na yi dariya. Ka ji kuma wani batu, wa kenan? Dr. Sa'ad mana. Dr. Sa'ad mana ya nemi izinin ya kira ki, na ce ban amince ba, ko ban kyauta ba? Na ɗan yi shiru tukunna. A rabu a gana arziki ne uncle. Me ina kishin ki ne Minat? Ya bani amsar da ta sanya ni jin nauyinsa duk da ba ganinsa nake yi ba. Kin yi shiru, gaskiya ce na faɗi. Idan kina da saƙo faɗa min in sanar da shi. A'a, me zan ce da shi? Ashe uncle kuɗi ne masu yawa ka aika wa su Baba? Da sun ce ba za su amsa ba fa, sai da aka ba su haƙuri. Mutane nawa suka san maganar Minat? Na yi ɗif, ashe suɓul da baka na yi. Shi ya sa Bahaushe ya ce baki shi kan yanka wuya. Ya sake maimaita min tambayar cike da rashin gaskiya na ce ba wasu can daban ba ne ba, Hajiya ta ce da ya Ubaida. Shi kenan duk labari ya baza gari kenan Minat, alhalin an hori mace da riƙe sirrin mijinta. Ya faɗi cike da ƙorafi. Na sassauta murya. Ka gafarce ni, ka yi min afuwar laifina, amma ka fahimci halin tsaka mai wuya da zan shiga idan ban yi musu bayanin inda maƙudan kuɗaɗe suka fito ba. El Mu'az ya sauke numfashi ya ce kar ki damu kanki da yawa, maganar ta wuce a wurina, ke ma ba na so ki ƙara tada zancen. Bakina da taba uncle, amma kafin nan ina miƙa matuƙar godiyata da ta iyayenmu akan dukkanin ɗawainiyar da kake yi mun tun haɗuwarmu. Allah ya ji ƙan mahaifa. Amin, na gode da kyakkyawar addu'arki. Yau sauran kwanaki 3 kacal a ɗaura auren Na'il, ni kuma da Uncle El Mu'az, wanda ya ƙara tabbatar min da cewa shi ɗin ne zai karɓi ragamar tafiyar da rayuwata ta hanyoyi da dama. Alal misali, bayan gudunmawar kuɗin da ya aiko wa iyayena, ya ba Uncle Al'amin umarni a sayo mana dukkanin nau'o'in kayan abinci da za a buƙata domin taron biki. Shi kuma bai yi sanya ba, ya jido buhunhunan shinkafa, semovita, manja, man gyaɗa, magi da sauran tarkace da ba za a iya ƙididdiga su ba. Wai duk bayan waɗannan muna can gidan amarya Na'ila muka ƙara gyarawa. Inna ta kira ni a waya Na ɗan keɓe saboda bayan Humaira, ni ya Ubaida akwai su Anti Balaraba da suka yi tattaki daga Kaduna domin yi wa Hajiya karar aurena. Ke Aminatu, wane irin ɗawainiya ce kika sa wa bawan Allah nan yana ta yi? Muryar mahaifiyata na ji a uzurce. Na gyara tsayuwa, da aka yi mai inna? Inna Saratu ta ce, bayan duk abubuwan da ya aiko kuma, wai yanzu wata ƙatuwar nagge ce masu mota suka sauke a ƙofar gida, wai shi ne ya ce a kawo, kin san maganar? Na rintsa idanuna ina girgiza kai, to me zan ce mata? Tabbas batun da muka yi na canza suna ya sa shi wannan hidimar. In haka ne kuwa da sake, dan bai yiwuwa in zuba masa ido ya ta ɓarin kuɗi kamar wanda bai san zafin neman su ba. Na ƙara jan numfashi, kwantar da hankalinki inna, zan yi masa magana, bari sai na dawo gida. Yanzu yaya za mu yi da ita? Na yi dariya. Na amsa, ku sa a yanka ta a gyara a yi yadda ake so inna, don kin san ba mayar da ita za a yi ba ko? Inna ta ce, anya Aminatu ba za a zage mu ba? A ce dukiya muka gani muka ba da aurenki? Inna don Allah ki bar ni in je in ci abinci, ba mu ƙara gyara miki gida da ɗakin ‘yarki ba. Na rantse da Allah ko gidan 'ya'yan masu kuɗi ko sarauta sai haka. Inna ta ƙyalƙyale da dariya. Kaina ya yi murna da jin labarin nan. Allah ya sa albarka, ya sa kuma wajen zamanta ne har muddin rayuwa. Na sauke ajiyar zuciya na ce, za mu ɗauko muku hotuna ku gani ke da baba sai mun dawo. Ban yi saurin cin abincin yadda na ce ba, sai da na dinga kiran layin uncle ƙiri-ƙiri ya ƙi ɗagawa. Na gaji na ƙyale sa kawai. Na koma ina nazarin gidan Na'ila wanda a da can ko a mafarki ba mu taɓa tunanin haka zai fito ba. Tun daga gini ya Sadiq ya sa an tsara gidan mai ɗakunan bacci uku da falo biyu, kicin da banɗaki cikin kowane ɗaki da kuma wani a waje. Ga tsakar gidanta ɗan madaidaici da aka ƙawata shi da simintin Turawa. Ga furanni masu kyau da ɗaukar ido. Ya Sadiq ya gyara babban falonsa da babban ɗakin bacci ɗaya. Mu kuma muka gyara ɗakuna biyu da falonsa. Kai ko kicin ɗin Na'ila abin kallo ne. Babu abin da za mu yi sai addu'a Allah ya albarkaci aurensu ya tsola idon maƙiya. Humaira ta zauna kusa da ni. Kina nan kina yaba gidan Na'ila ko? Wallahi ni ma ya burge ni saura naki. Na yi mata ɗan murmushi. Ai wannan bawan Allah da rikici yake cikin sukuni ‘yar uwa. Har ban san me zan ce da shi ba. Humaira ta matso, wane irin rikici kuma? Na ce, ko kin san yanzu da muke zaunen nan ya aika da saniya gida? Ta zaro ido tana tafa hannu. Eh lalle a gaida uncle. Duk abubuwan da ya musu ba su isa ba. Na taɓa baki, to waye isa ya faɗa? Na kira shi ma ya ƙi ɗaga wayata balle ya bani daman magana. Idan ban da abinki menene na ƙorafi? Ki ƙyale sa ya yi taimakon da zai iya yi ya Aminat. Duk abin da kika ga yana faruwa rubutacce ne daga Allah. Shi ya ƙaddaro haɗuwarku domin ya zama babban bango majingina a gare ki. Ni ma nakan yi tunanin haka, Humaira. Kaina ne kawai yakan ɗaure idan na ga ya yi wani abin. Ina Aminatu? Anty Balaraba ta fito da kaskon turaren wuta a hannu. Na miƙe tsaye, ga ni anty. Shin har da turaren yau za a fara sanyawa? Sosai kuwa, muna son ƙamshi ya kama gidan sosai kafin a kawo amarya. Tun daga yau za a rinƙa turarawa. Lallai manyan iyayen amarya, na ce ina dariya. Nan take kowa ya yi mini ca. Ai ke ma amarya ce, ba domin naki mijin ya hana ba, da yanzu muna Abuja muna gyara gida. To hajiyarki ta kaɗa ta raya ya ce shi fa ya sa a gyara miki. Haka dai al'amarin shirye-shiryen namu ya ci gaba. Abu gwanin ban sha'awa. Washe gari muka tafi gidan da za a yi mana lalle ni da Na'ila da ƙawayenta. Ni ma na kira ƙawayena da muka fara College of Nursing na Sokoto, musamman Aisha, muna ta hidimar mu. Ganin ƙatuwar saniya a ƙofar gidan amininsa ya sa Baba Haladu tambayar ya fara kiwo ne? Baba Sani ya amsa, ko alama naggen ga da ka gani. Mahauci zan kira ya yanke ta a gyara tas domin sha'anin bikin su Aminatu. Baba Haladu ya kalli amininsa wulaƙai domin a tunaninsa gatse ya masa.
Ya kaɗa kai kawai ya juya ya nufi gida yana faɗa. Wai kai baba, har abada ba za ka daina tafiya kana surutai ba? Shin ko dai jinnu da kake kira wa mutane sun dawo bisa kanka ne? Baba Haladu ya yi biris da Haruna da suka gamu a waje ya wuce abinsa. Shi kuma ya bi bayansa har cikin gida. Baba, hala ba ka ji na? Haruna ya sake tambayar mahaifinsa.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.